Assalamu alaikum masu sauraronmu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon labarinmu mai suna Takari. Na marubuciya Zainab Idris Makawa. To masoya masu sauraronmu, daga jin wannan suna na labarin nan ba sai an faɗa muku dangane da maudu'in da zai yi magana a kai ba. Wannan labarin an yi shi ne domin faɗakarwa da kuma nishaɗantar da ku. Ba an yi shi ba ne ba domin cin zarafin wasu ko wani dalili na daban. A'a, labari ne kawai ya zo da haka. Da fatan za ku yi mana kyakkyawan fahimta. Duba da marubuciyar, idan kuka duba za ku ga tana rubutunta ne akan maudu'i kala da kala wanda yake faruwa a cikin wannan al'umma tamu. Wanda idan kuka duba kusan ƙaddara ce za a ce wacce tana iya faruwa da kowa, wanda ya faru da ita yarinyar da take cikin labarin, wanda sanadiyyar irin yaudara haka na irin mutanen nan masu ɗiban yara haka aikatau da sauransu ba tare da sanin iyayensu ba ta hanyar wata yaudara daban da za a bi a salwantar maka da 'ya'ya. To da fatan za ku yi mana fahimta mai kyau, ba an yi ne domin cin zarafin wasu ko ɓata su ba. Kuma labari ne ya zo da haka. Ku ci gaba da kasancewa da ni Maman Al'amin a koda yaushe domin ci gaba da kawo muku labaran da suke faɗakar da ku su kuma sanya ku nishaɗi. Tare da shahararriyar marubuciyar ku Zainab Idris Makawa. Idan kuma kuna ganin da matsala ne, to sai a jingine labarin a nemi wani. Domin mu burinmu a koda yaushe shine mu faranta muku rai mu kuma sanya ku nishaɗi. Sai na ji daga gare ku masu sauraro. Amma bari mu ba ku kaɗan daga cikin wannan labarin. Ƙir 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 ƙir. Famfon bola kake ji. Yara ne da matan aure ke ta ɗiban ruwa a bakin bohol kamar yadda aka saba a kowane ƙauye. Yarinya ce 'yar shekara 11 ke saman ƙarfen tana buga ruwan, 'yan uwanta biyu suna ta faman tarawa suna kwashewa gefe. Da haka har suka gama ciki duk wani Da haka duk suka gama ciki duk wani kaya da suka zo da shi a gurin. Wani ɗan gidan laka suke shiga da ruwan, duk rigar jikinsu ya jiƙe, kusan duk ruwan yana komawa cikin robar da suke ɗaukar ruwa. Randa ne irin ta laka suke zuba ruwan a ciki, duk bakin randar ya fashe har da faci aka yi mai da siminti. Akwai shukar icen shuwaka a tsaye a gefen randar ruwan. Inna 'yar Kulu ta fito daga cikin ɗakin lakar da saboda tsufa har ya ɗan duƙa kamar zai zube, amma haka 'yar Kulu ke rayuwa a cikin ɗakin tare da 'yan marayun yaranta su huɗu, Hafsat, Fatima, Mariya sai Abdul wanda suke ce ma Datti saboda sunan mahaifin babansu ne aka sa ma yaron. Kai amma yau Hafsi kun yi saurin samun ruwa a kan lokaci. Inna, ai kin san wannan aikin 'yar gidanki ce. Fatima, wallahi layin su Kubura ta ci, ta ce a tafau mun riga su. Muka ba da 20 ɗinmu dole aka ƙyale mu muka ɗiba. Ai da layi ko kusa da mu bai zo ba. Fatima ce ta faɗo cikin gidan da wani ƙaton bahon ruwa a kanta tana haki a taimaka a sauke ta. Inna 'yar Kulu na faɗa ta sauke ta, haba Fatima, wannan bahon ya fi ƙarfinki wallahi, ai wannan sai ya buɗa miki gaba. Bahon wa kika ɗauko ne? Wallahi na Asiya ce na ɗauko kafin ɗiba ya zo gare su. Don Allah 'yar nan ki bar ɗaukar roba mai girma kada ciwo ya kama ki. Ban da kuɗin kai ki ko wurin mai a gangama balle asibitin gari. Da gudu ta koma don ta maida robar da ta ɗauko na ruwa. Inda ta gama kwasar tuwo ta ba kowa nashi. Kwanon su ukun kwanon su guda, Datti nashi daban, sai Inna ita kaɗai tsugune a bakin murhu. Bisa wani ɗan guntun kujerar katako tana yi tana ƙara musu miya a nasu tuwon. Duk talauci da maraicinsu 'yar Kulu da yaranta bai sa ta yi musu sakaci da karatun addini ba da na zamani. Haka suke zuwa karatunsu, babu mai taimaka musu sai Allah, sai 'yar sana'a sai da kamun koko da Inna take yi haiƙan. Garin an santa da wannan sana'ar, ba sai yaranta sun je yawon talla ba. Yau ba a karatun boko, sun gama aikinsu tun da safe, suna sauri su tafi makarantar islamiyyarsu. Dan malam bugunsu yake yi idan an makara. Gefen hanyarsu ta Islamiyya suka ga wasu mata su uku a tsaye suna gaisawa cikin ladabi, su Hafsat suka gaida matar suka tafi.
Kai wannan matar akwai ƙarfin hali wallahi. In ji Ramatu ɗaya daga cikin matan da ke tsaye a gefen hanya. Wa kenan? In ji Gajiye. ‘Yar Kulu mana. Matar marigayiya Sani mai shago. Ai yaranta ne nan suka wuce mu. Ta ƙi bari kowa ya ɗaukar mata ko guda ne, wai a cewarta ita ce za ta tarbiyyantar da yaranta. Don haka ko aure ta ƙi yi, wai sai yaran sun girma sun yi aure. Da farko an ɗauki 'yar babbar amma saboda nacin 'yar Kulu kan wai sai yarinya ta yi ilimi dole aka dawo mata da 'yarta. Yanzu duk danginta sun ƙyale ta da abinta. Dama mijin ba a san asalin shi ba, ita ce uwa ita ce uba. 'Yar Kulu tana da tauhidi a zuciyarta, yarda da Allah da kuma duk wani ƙaddarar da ya same ta. Hakan ya sa ba ta sa wa ranta wani kwaɗayin duniya ba, ita dai a kullum ta ga Allah ya ba su abin da za su ci su sha ba sai ta tara wani abin duniya ba. Kwaɗayinta su samu ɗan ilimin zaman duniya da na lahira ko da sun yi aure ne su iya karanta ko 'yar wasiƙa ce. Sai dai mutanen ƙauyen suna ɗauka wani girman kai ne irin nata, ita wace ce da za ta hana yaranta talla. Gajiye ta kasa zama ta kasa tsaye, yanzu 'yar Kulun da ta sani ita ce da waɗannan yaran haka jari a gida ba a san yadda za a sarrafa su ba. Ta wani nace wai ita yara sai sun yi karatu balle wata sana'a ƙwarara. Ai ko gobe dole in koma Kano wurin Hajiya in ji yara 'yan shekara nawa take buƙata idan na ga da irinsu a cikin yaran 'yar Kulu to ni kam abin ya zo min da sauƙi wallahi ba sai na shiga yawon biɗa ba ga abu a gida. Kano, Kano, Kano ko da me ka zo an fi ka, in ji Kanawa. Gajiye ce zaune saman tabarma an ajiye mata kwalbar Coca-Cola mai sanyi ga shinkafa da miyar naman shanu tana ci. Hajiya mai sharwali na zaune a gefenta suna hira. Gajiye, kin san wancan karon ba abin ƙwarai kika kawo min ba shi yasa ba na son ƙara harka da ke. Hajiya kenan ai kin san wannan karon akasi aka samu. Insha Allahu wannan karon ba za a samu matsala ba. Hajiya mai sharwali wata mata ce mai zaman kanta a garin Kano tana harkoki kala-kala na neman kuɗi. Cikin irin hakan ne suka haɗu da Gajiye a motar haya ta samo 'yan mata guda biyu daga jihar Katsina. Gajiye ce ke cewa Hajiya wa'innan yaranki ne ko sai take faɗa mata ai aikatau ta ɗauko su daga Kano. Nan ta dinga ba Gajiye labarin yadda harkar tasu take da irin kason da ake ba duk wata dillaliya. Hajiya ta ce sai dai wannan karon ita ba dillancin za ta yi ba, ɗaukar kanta ne za ta yi don ita ma za ta fara nata harkar ne. Sun ƙulla harka da Gajiye har take kawo wa Hajiya mai sharwali 'yan mata daga sashen Sokoto. Tunda Gajiye ta dawo gida take tunanin hanyar da za ta fara ɓullo ma al'amuran. Saboda ta san idan har ta ci nasarar ɗaukar waɗannan yaran na 'yar Kulu, lallai za ta caɓa sosai. Don ita a nata haukar duk yaran biyun masu wayo za ta kwashe ma 'yar Kulu. Ta je ta ci ribar duniya da su, sam ba ta damu da halin da 'yar Kulu za ta iya shiga ba. 'Yar Kulu tana kamun kokonta ta ji sallama ta amsa sai dai bata gane ko wace baƙuwar ba. Dan 'yar birni ce ta shigo ba irin matar ƙauyen su na maji daɗi ba ne. Wannan ta waye da yawa. Bayan sun gaisa Gajiye ta ce na san ɗiyar Kulu bata gane ni ba ko? Gaskiya ban gane ki ba, in ji Inna. Ni ce Gajiye ɗiyar Dada maƙwabtanku na kusa da masallacin sarki. A'a, ai kuwa na gane yanzu ki ce min abokiyar faɗata ce. Abokiyar faɗata ita ce kuwa. Na aka shiga hirar yaushe rabo tsakani inda Gajiye ta lafta ƙarya ai aure take yi a Kano har da yaranta biyar. Ta zo ganin gida. Ita ta kawo tsaraba ta ba Inna su sabulun wanka da na wanki sai man shafawa da su turare. Da turmin zani guda da ƙyar Inna ta karɓi kayan. Bayan Gajiye ta nuna ɓacin ranta. Jiki a sanyaye Inna ta karɓi kayan tare da godiya. Sannu-sannu shaƙuwa mai ƙarfi ya shiga tsakanin Inna da Gajiye don ta ce ma Inna 'yar Kulu sati 2 za ta yi ta koma. Koyaushe Inna ta yi abinci za ta ba Hafsat ta kai wa Gajiye nata har sati 2 ya cika. Ta koma inda ta fito, tare da tunanin yadda za ta shawo kan 'yar Kulu nan gaba. Inna 'yar Kulu na ta ƙoƙarin kula da iyalanta, tarbiyyarsu da duk wani kulawa da ya dace uwa ta yi wa ɗanta. Su kuwa mutanen gari gani suke yi girman kai ne kawai ya sa 'yar Kulu sa 'ya'yanta yin karatun boko ba talla ba. Sai baƙar wahala take yi a kansu. Hafsat ta ɗan girma don duk wani ƙirar ɗiya mace ya bayyanar mata. Hafsat ba ta da hayaniya sosai, ita fara ce irin farin yaran Fulanin ƙauye na asali.
Ba ta da jiki sai gashin kai ja, idan tana tafiya kamar ta ɓalle. Fatima ba ta kai Hafsat fari ba, amma ta ɗan fi Hafsat jiki kaɗan, tana da round face. Fatima ba ta magana amma akwai ta da zafin nama. Ta fi Hafsat kuzari sosai. Ita ko Mariya da Datti zubinsu guda. Mahaifinsu ya rasu tun da aka haifi Datti da wata 2, ya yi hatsarin mota a hanyar shiga zuwa cikin garin Sokoto, sarin kayan tiredar shi. Tun a lokacin rayuwa ta canza ma iyalan marigayi Malam Adamu mai tireda. Dan shi mutumin kirki ne wanda ya san darajar iyalan shi. Ya zo ƙauyen Dogon Daji daga Yola, ya biyo wani ɗan uwan shi da suke sana'ar fata tare, daga ƙarshe sai Allah ya zaman shi nan ƙauyen Dogon Dajin ta cikin jihar Sokoto. Allah ya haɗa shi da Inna suka yi aure, shine dalilin zaman shi nan ƙauyen har Allah ya karɓi ran shi. To masu sauraro, duka-duka a nan za mu dasa aya. Sai na ji daga gare ku domin jin ra'ayinku dangane da wannan labari.